Yariman birnin Dala. Shiri ne dai da ake yi, shiri ne dai da ake yi, gidan rediyonmu na Dala, ɗai da Yariman birnin Dala. Ai masarauta ta mai girma, masarauta ta mai girma, masarauta ta mai girma. Ga shiri ba ana yi da Yariman birnin Dala, kai da Yariman birnin Dala.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Yariman Dala, shiri na musamman wanda tuntunin sanarwa ta gabata cewar a kowace Alhamis ta ƙarshen wata mukan kawo muku tattaunawa da shugabannin wannan shiri, ko kuma in ce jagororin wannan shiri, inda a sanarwar da muka wallafa mun sanar da cewar a za mu amsa tambayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana dangane da wannan shiri, da wani ƙalubale ake fuskanta, sannan kuma wani nasarori ake fuskanta duk da a wannan shiri na Yariman Dala. Kafin mu je ga tambayoyin naku kai tsaye, bari mu ji da bakin da muke tare.
Dillaliya na asata, dala tushen birni, dala ikon Allah, dala ikon Allah, dala ikon Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani, sunana Asma'u Sadiq Baby Nice, kuma ina masu sauraro barka da wannan lokaci.
To a gefe guda kuma muna tare da shi ma mataimaki na musamman a wannan shiri.
Ga wani ɗan sarki can, ta yi zuru da idanu, yana son a bashi sarauta. Ku gaya masa ya yi garaje, ya sauka a layin haske, bayan da mulki sai Allah shi ke ba da waya.
To masauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ali Wali kai tsaye a daidai wannan lokaci. Kuma me?
Kuma Ciroman Baban Aishatu da Aminu da Abashe.
Dala? Eh. A ina?
A na je a tafiya da kuke an kusa sauka.
Dawa.
Da
To ai an ce kamar ba haya ce a cikin nata ko tarihi mata yawa. Kai kai, wato dirka dirka na da yawa. To kisan da yake Hajiya Asma'u, akwai wani tuya da muka yi muka manta da albasa. Wata tuya kar a ce ni ma wai bagware ne ko wata tuya da muka yi muka manta da albasa. Kin san sanda za mu gabato wannan shiri mu fara yin sa kawai daga yin promo, sakin tallaka, kawai sai muka faɗo tsindin.
Eh, to ai shi ma shirin a haka ya zo ne.
gaba ɗaya. Au, aka
A haka ya zo ne, yadda abu ya zo ai ka san yawanci lokacin haka za a tafi da shi.
Haka ya zo ko? Kin san mutane suna tambaya suna ta wai sai aka Kawai mun faɗo kuma.
Yaushe za a dawo? Ai matsalar ne da an ce yau za a dawo sai abin ya gagara. Muna ta faɗi abu ya gagara.
Ya gagara.
Saboda shiri ne aka yi ba na wasa ba.
Ah.
Shiri ne aka yi saboda a ilmantar da masu sauraron mu.
Kuma nishaɗantar.
A kuma nishaɗantar da su, sannan waɗanda suka daɗe suna ta bibiya a da musu da al'amarin nan. Ko ba haka ba?
Shirin.
Akwai waɗanda sababbin ɗalibai ne na shirin nan.
To.
Suna da yawa.
Sabuwar jami'a aka buɗe.
Sabuwar jami'a. To don haka muna ma shan wahala akan saboda tambayoyi da suke mana. Na cewa ya aka yi suka ji kaza aka yi kaza.
Ya kai.
To don ba su ji farko ba. Kaga dole za a sha wannan. To yin wannan shirin ne na musamman zai sa mu rinka buɗe musu aiki.
Wannan abubuwan. Suna fahimta, suna ganewa.
mu rinka fahimtar da su abubuwan da
Akwai wani abu da na cikin faɗa ma ranar kika ce menene uba, ɗa da jika na shirin tun daga birnin da lamiki ya tsarin ma kika ce menene?
Abin da na faɗa shi ne shiri ne ya taho.
To.
Ya taho uba.
To. Waye uban?
Ya zo ɗa, birnin Dala uba.
Shine uba.
Aka yi juyin duniya ɗa.
Ɗa.
Yariman Dala ya zama jika.
Jika.
To haka yake tafiya, series ne. Shi series haka yake, wataƙila kuma nan gaba ma Wataƙila nan gaba sai su zo mun yi garin Dala.
Shiri mai dogon zango kenan. A haba.
Au kai ne kaga kana gaya wasu.
A to a ni dai ban faɗa. Ai yaji ga dai ba sai kika faɗa.
Gaskiya ne.
To Yusufa, sai kai tambaya ko?
To kai tsaye bari mu tafi ga shafin namu na
Baka da abin da zaka tambaya sai ka fara shiga.
Eh, a ai da yake shirin an yi shi ne domin masu sauraro.
To.
To kaga watakila abin da zan tambaya ni ma masu sauraro a ciki watakila akwai tambayoyin da suka yi.
Ka san da shi ne Yarima.
Yawwa. Sai abin ya kufce mako?
Sai aka ci canja ba kuma ce ka san ai kusan Yariman guda uku aka yi.
To.
Aka ce za a yi.
Za a yi guda uku.
Da na wajenka.
Ɗaya.
Da na guri na.
Biyu. Da kuma wancan ne tsinci da mai akala.
Da kuma wanda da ya tsinci dan mai akala.
Mai akala.
Wato abin da zai baka mamaki shine ka san akwai wanda aka zo shi ne yanzu da aka zauna a lokacin da ake tunanin za a ce shi Kai ka san da kanka kai ka zo ka ce shi ne Yarima, na ce a'a.
zai zama Yarima. Kika ce a tun farko.
Muka ja kanga na ce maka a'a.
Wato Allah baya sake sabon aiki.
Ashe Allah ya riga ya san shi ne ake.
Allah ya Kisan shi Yusuf.
Eh.
Bai ma faɗi sunansa ba gaba ɗaya ma tun da aka fara abubuwan nan.
Ƙwarai.
To ya sunan ka ne ma? Gaya musu.
Kaga mai gabatar da an gabatar da shi. Masu sauraro, sunana Yusuf Suleiman Ahmad, ka san nashi afa ne.
Eh, to
Eh, nashi afa ne, ka san yanayin aiki.
Ka san ka.
Wato wali, abin da zai baka mamaki shine kamar yadda ka faɗa da abin da
Na'am.
To ka juyo da mic ɗin.
Zan so mai sauraro ya kai tashi gabatar da shirin na a yanzu shi kansa wannan.
Wato abin da nake so da gaya maka shine duk abin da Allah ya hukunta baka da canji.
Wallahi baka isa ba.
Har ga Allah, lokacin da ake tunanin wa za a ba wa Yarima.
Yarima.
Shi wannan Yariman na yanzu babu zancen sa.
Yusuf ɗin. Kwata kwata.
Dan Yusuf shine muke sa ran cewa za a ba wa Yarima.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Kuma lokacin yana ɗakin labarai.
Yana ɗakin labarai.
Kuma lokacin idan muka ɗauko shi muka ce za mu saka shi a wannan abu ne na yanzu.
Abu ne na wahala. wanda duk bayan awa ɗaya fita labarai duk bayan awa ɗaya.
Yawwa, zai sha wahala, za mu sha wahala. To za mu sha banda nemo labarai da To sai muka ce a canja, da aka canja kuma aka daga wannan.
Banda nemo labarai da za a yi. To a canza
To abin da zai baka mamaki, kai baka yi mamaki ba da na dawo na ce maka wannan Yariman na ka da shi.
A dawo da shi. Eh, to ai kin san in kika yi zance wani lokacin ai na san abin ya kwaɗe.
To mafarki ne.
A dara ke bari.
Wallahi mafarki ne.
Amma mafarkin Ba mu ji to.
Eh, wallahi ne. To mafarkin da nayi shine ina kwance.
Eh. To.
Sai aka zo aka tashe ni daga bacci.
Suwaye?
Ana tashi ni ba zan gane ko suwaye ba.
Mala'iku ne ko aljanu?
Kai ka sani, a ni dai sai dai mala'iku.
Eh.
Wallahi wali, abin ya daure min kai, ya bani mamaki, sai aka ce wasu suna jira na a waje.
A ƙofar gidan?
Eh, ina fita sai aka ce mu ai wannan shine Yarima.
Allah hajiya.
Wallahi tallahi sai abin ya mamaki, da na tashi sai ni shiru na Shi ɗin dai sun zo, an zo da shi, aka ce shine Yarima.
Shi suka nuna miki kuma?
Nace kamar ya shine Yarima?
Kuma ki gane fuskokin su ba.
Nace ai ba shi wannan, ba shine Yarima ba. Aka ce wannan dai shine Yarima.
Ye?
Sai na gane cewa to wannan shirin da abin da ya ɗebo akwai abin da ake nufi da
Akwai abin da
Tsira da salatin annaba, annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ƴan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Wato kin ga yanzu ina ga wannan Laraba da ta wuce, ina ga shine muka yi Yariman Dala na 14 da farawa kenan, ko ba haka bane ba?
Na'am.
Kuma za ki kira kamar sati 2 kenan. To amma sati 2 har yanzu ma ba a fara ba. An fara draman ne?
Ina fa.
Ko ba haka bane? Ai ba a fara ba ko?
A ba a fara ba gaskiya, wasa farin girki.
Wasa farin girki shin
Da kaga har yanzu shi Yarima yana cikin wani hali. Bare a san me za a yi.
To wai zaki dan iya gaya mana kulle-kullen da aka kullo ne, tunda ke ce mai al'amuran da yake kullo?
A dai bi mu dai, a dai bi mu
Yan kulle-kulle? Me kika ta coga ne? Kin coga abubuwa fa da yawa.
Gaskiya akwai abubuwa, mutane da yawa suna
Su ciro masu dan maje, su dillaliya ba sa nan.
Ba sa nan.
Turaki Yana birnin Dala.
Amma ba a daina dai wannan ba. To.
Mai unguwa ya tayar.
To.
Can ga Yarima taka.
To, dan gidan Fulani taka.
An bayan Fulani taka.
Ka san lokacin da aka kore ta daga masarautar ta tafi ɗin nan.
birnin Dala. Sanda mai martaba ya rabu da ita.
Tana ƙoƙarin za ta kashe sarki ne, tana ta ƙoƙarin dai ana ta a haɗa abubuwa.
Aka raba aure.
Aka sallame ta, aka raba aure. To ashe raba auren nan da aka yi, ashe ta tafi da tsarabarta.
To. To.
To daga nan ne bata ƙara waiwaya ba saboda fushi da suka yi, tunda akwai alaƙa tsakanin
To ai ba da labarin kike, ai ba a faɗa a shirin ba ko?
Au, to.
La ila illallah. Ai ba faɗa ba kike faɗa kuma.
Ta yi riga malam.
Na riga yi marawar sallaci. Wannan labarin ai ba fito da shi ba.
Da Fulani taka Fulani ina gaishe ki. Da Fulani yamma Fulani ina gaishe ki. Na sako ki jakadiya ta Dala, ina gaishe ki.
Masu sauraro sun san cewa Fulani taka ce. Kuma tana kuna ji tana faɗa cewa ita ce ta zo ta rama abin da aka yi mata.
Aka yi mata.
Ga kuma ɗanta. To ɗanta ne, kaga akwai kura a gaba kenan.
To wai yanzu akwai wai za su to birnin Dala ma kenan?
Wannan labari ne zai yi wannan ɗinsa. Sai abin da Allah ya Yana nan, shi ba an ce ya mutu ba.
Ina ɗan Fulani Sura? Oh, ya mutu?
Ah.
To ni ba sani ba. To me kudan dan ya ake ciki da ita? Risa ce Yarima ya ƙare.
To ai mai gudan dan to dai gaskiya bai kamata in ce wani abu ba dai, su dai bi mu kawai, su dai bi mu.
Kake komai? Tun da ana akwana ko duk na ga musu inda akwa kwana ne ai ko?
Gaskiya ne.
To shikenan ga waziri da rukun gari. Da haka ko?
Ta haka abin yake.
A ci gaba?
A ci gaba.
To Yusuf.
Dan ba za ka zurma ni ba.
A'a, ba sai bakin zan ba, saboda masu sauraron dai su fahimta. Za ka karanto.
Bari mu je ga shafin namu na Facebook domin mu karanto a sakonnin da masu sauraron suka rubutu.
To.
Wata tambaya ta farko daga baban gida Buba Fajewa ta kai. Ya ce, "Assalam, daga Fajewa muke tare da ku. Tambaya ta ita ce, wani ƙalubale kuka taɓa fuskanta a wannan shiri?"
Fara faɗa hajja. Idan kura ta kuka, mai hankali ɗaure akuyar sai.
To lokacin da aka kira ni aka ce a zo a ci gaba da shiri tun kafin azumi.
To.
Kuma shirin da aka ce a ci gaba da yi shine akwai sabuwar drama take nan sabuwa fil Dal da za mu fara ta.
Dal.
Na ce gaskiya idan muka ɗauko ta drama sabuwa muka fara, ba mu yi wa masu sauraron mu adalci ba.
Gaskiya ne. Haka yake.
Saboda a juyin duniya ba a ji me ake ciki ba. Tunda aka ɗauko birnin Dala har yanzu ba a rufe ba, a ji makomar garin ba, ba a ɗora sarki ba.
Ba a ɗora sarki ba.
Kuma mu zo mu ƙara yin wata? Na ce a'a, a dai ba mu lokaci. To aka ba mu lokaci, muka je muka yi shawara, muka ɗan tuntuɓa al'ummar gari, ya kuke gani cewa za muku sabuwar drama, wanne kuka fi so? Kowa sai ce birnin Dala za a ci gaba.
Birdala, birdala.
Ita za a ci gaba.
Ta.
To wannan shine muka dawo muka ce to ita kuma ba ci gaban ba, tashin hankali ta jarumai. Kai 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 kai.
Aka zo aka ce a fara ta kan azumi ko?
Kai.
Muka irga saura kwana 40.
Aka ba Januwari 1 ga watan Januwari, ba zan manta ba, muka yi mitin.
Za a fara Ta.
Aka kira ni gidan, suka kira ni gaba ɗaya, suka tare manya manyan gidan, yaushe za a dawo, yaushe za mu da drama?
Headquarter.
Suka ce to suna so nan da sati ɗaya. Zan iya yi? Na ce zan iya.
Ta.
Na tunkaro ta, na zo kuma na same ku, muka zauna, na ce ga abin da ake so, kaza kaza.
Muka zauna.
Muka duba, muka duba, za su ga da in muka saka promo, tallaka shi aka ji shiru.
An saki tallaka na promo, an sake su.
Wallahi a lokacin ma wali abubuwan ɗauke min suka yi, na shiga tashin hankali. Na daɗe ban shiga tashin hankali ba irin da aka ce za a dawo da
Kace na ci da rugun tsimi da tashin hankali haɗi da cikumar da irin ta kaso naƙi dukka a cikin shirin Yariman Dala. To me tashin hankalin, me ke daga miki hankalin?
Tashin hankalin shine ya zan kare da kamu. Ai babban ƙalubale na a shirin nan shine yadda nake haɗa jarumai in za a yi irin fitowa kenan nake muku.
Suna za a yi fitowa Eh.
Kamo wasu, sai ka kamo wannan, ka haɗo da wannan, wannan ya zauna. Amma wannan karan gaskiya Allah ya saka da jaruman da muke tafiya da su da albarka.
Gaskiya ne.
Saboda suna rawa gani.
Suna ba da haɗin kai.
Suna ba da haɗin kai, wallahi ba abin da zan ce sai dai godiya.
Alhamdulillah.
Kawai ɗan ƙalubalen ɗan kaɗan ne. Kuma kamar yadda muka yi shirin nan namu, duk wanda zai zame mana ƙalubale, kai ma dai ka san zancen ko?
Eh, ni ba za ka rasa ba, ni ba wannan ce ko sai rage jiru da baki da. Wato kisan ne kamar kima da kike wannan zancen. Gaskiya tunda muka ɗauko tan nan, farkon abubuwan ne kai na gingima abin. Sai na ji kamar ma ni ban taɓa yi ba a da. Wani sabon abu ne wannan. Amma cikin hukuncin Allah kuma Hajiya sai abubuwan wallahi suke tafiya a sillala lafiya kalau kuma ba tare da wani abu ba.
Amma fa ta sha addu'a tun da aka fara Ramadana.
To.
In dai na sa goshi na ne sallah, zan ce Allah, wannan shiri da aka ce mu dawo mu ci gaba da yi.
Allah ya riko da hannayenmu.
Allah ka san zuciyata na ji tsoro. Na ji fargaba. Da gaske ne. Ba a taɓa ce min in yi abu ba na ji hankali na tashi wannan.
Ki sai a wanda.
Na ce Allah ka tallafa mu.
Gaskiya ne.
Shi ma Yusuf ɗin shaida ne. Dan zan zo in ce masa ni yanzu Ga Hamisu Musa.
Ya za a yi? Ga Hamisu Musa.
Yanzu Hamisu kaza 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 ce za ki iya.
Za a iya.
Dalai ikon Allah, dalai ikon Allah.
Wato kai abubuwan dai haka dai ake ta bugawa dai.
Gaskiya ne.
Kalubalen yana da yawa in za a dinga ɗebo su.
To akwai ƙalubale daban-daban da gaskiya ake fuskanta a wannan shiri. To amma bari mu ci gaba da amsa tambayoyin da a su masu sauraron suka aiko.
Kai ma ka fuskanci guda ɗaya ko?
Ya ce to shi wani da yake cewa, ko kuma ce wata, tunda mamar da da ga an rubuta, ta ce ta kasa gane labarin tun a baya. Su ciro sun gudu sun je wani gari, yanzu ma kuma ta ji an ce sun gudu. Don Allah ya abun yake.
To ina ga maman
Maman Hidaya. Maman Hidaya kace kowa?
Mamar Rukayya.
Maman Rukayya bata ji shiri tun daga farko ba har ƙarshe.
Gaskiya ne bata jiyo kaka ba da uba da yayi.
Dama ni tashin hankali na. Tashin hankali na a ce an samu mai sauraron shirin ya na yanzu. To dole zai shiga ruɗani.
In dai sabo ne gaskiya.
Idan kin ji mu a ƙarshe inda muka tsaya, inda Ciroma yayi tunanin ɗora kansa zama sarki, kuma daga baya aka ga Yarima. Ana ganin Yarima ƙaryar mu ta ƙare, aka taro mutanen gari ko za su kore mu su yi mana atile.
Aka taro, haka aka Atile a dane mu.
Muka gudu.
Da ni da ke da Ciroma da ɗan maje da Dilaliya.
To daga nan muka gudu.
Aka gudu.
To daga nan aka gudu.
Pat.
To shine kika ji wa'annan rukunin sun yi nasu gurin.
Sun yi nasu Dole su bari.
Dole su ban masarauta tunda masu laifi ne.
An yi hukunci su Jakadiya da su Yawa rijiya ta faɗa.
Jakadiya rijiya ta faɗa. To bata mutu ba ta samu matsala Shi kuma Turaki dama a can garin da aka tafi neman magani da waya an ce ya mutu.
Da su Turaki da aka yanke musu abubuwan. Ya mutu.
Shi Galadima bai jira ya mutu ko Ya zo sanar ya mutu, kuma can daga baya sai gashi ya ke.
Ya zo ya sanar ya ce ya mutu. To mu gudun hijira muka yi. Eh, gudun hijira muka yi, amma kuma an ji mu a hanya ga mu nan.
Eh na'am. To wani shi kuma AD na Abbas ya ce masha Allah, kai tsaye daga ƙaramar hukumar Bunkure, unguwar Sabon Fegi. Kuma wannan shiri ne Riman Dala, sai ya ce sun kafa sun tsare.
To.
Domin kuwa cikinsa akwai darussuka da kuma faɗakarwa. Sannan yana mawallafansa fatan alkhairi daga na Abbas Bunkure Sabon Fegi.
To wannan fatan alheri ne.
Muna godiya sosai.
Sakon fatan alkhairi ne. To yawanci
Kuma ki dan zo mana da shayin nan bane safiyar nan fa kina gani sai mutsu mutsu nake.
Waye wakilin kawo shayin ne?
Eh, ba ki bace ba?
Wakilin Ayi.
To akwai Ni?
A Yusuf, kai ina shayin? Eh.
To akwai sakonnin fatan alkhairi.
Ina shayi Ka tsaya ka gaya masu sauraro mu makogoron mu ibuɗe.
Masu sauraro, shayi yana hanya.
Ina
Kafin mu kammala wannan shiri shayi zai sauka.
To kaga dai sammako muka ƙarfe 7 muka fito.
Eh, na gani.
Saboda masu sauraro dai a zo a zauna a yi.
Shayi yana hanya.
To.
Rai ya daɗe, rai ya ƙara nisan kwana. Yarima, yarima, Allah riƙa, Allah ƙara alfarma. Yarima, yarima, ɗan sarki Okasha, ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima, kai. Kura matsa ga zaki nan cikin gari yarima, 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 kai.
To mun samu wannan sako ne daga Abubakar Ali daga Rijiyar Zaki layin Getko. A yake tambayar cewa ya aka yi yanzu wannan shiri da ya dawo na Yariman Dala aka ji ana yawan shigar da turanci cikin a shirin, saɓanin da da aka saba shiri ne kamar da aka sani na gargajiya, to kuma yanzu an ji ana shigar da bakin kalmomi na turanci. Ya abin yake?
And everything ko? Hajiya, bismillah.
Kusan gaskiya inda ake sa turancin, idan masu sauraro suka fahimta, ɓangaren Fulani taka ne.
Gaskiya ne.
Kuma ita Fulani taka tun asali dama profesa ce.
Profesa mai yaƙi.
Mai yaƙi, saboda gidansu daman 'yan boko ne, turawa ne.
Lokacin da Yawwa, a Birtaniya.
kuma a Birtaniya. Yawwa, suka yi zama suka yi karatu.
Kuma su ne aka taho da su aka zo aka yi mulkin mallaka a birnin Dala.
Da su. To don haka ita da bayan ta tafi ta bar gidan masarauta, Birtaniya suka koma da zama.
Su can suka koma, Gaskiya ne.
To don haka dan da ta haifa ma a nan ya tashi yi karatu yi waye. Abokanansa duk 'yan makaranta ne, ba su iya Hausa ba.
Gaskiya ne. Ba su iya ba.
Sai a yanzu za su suke dan koya, nan gaba dole za su yi ci gaba da yin Hausa. Kuma yawanci turancin da ake idan an yi, ana yin Hausa don a Ana fassarawa.
Sai a fassara shi. Za ka dan ce come, zo, sit down, zauna, Run about, shatale-tale, irrigation, noman rani.
Kaza duk ana yi.
Ga wani ya ce menene wai yaushe Yarima zai girma?
Dokin kare kika kawo mun ne? Ɗazu an kawo mun fa na ga an gudu da shi, ina ta so kuma zan je dandali.
To ai Yarima ya girma, ko murya sai suka ji ta ya ɗan.
A'a, ta kalmar ki da zake faɗa, akwai sababbin masu sauraro da suka taho yanzu.
Shi ne ai ya girma.
Kuma ni inda za su yi wani abu ma, kamar shafin namu na Facebook, Hajiya, ko da kai bako ne, ka koma ka je ka fara ɗaukowa tun daga juyin duniya.
Ya zama ɗan sarmayi.
Na ɗaya, na biyu, na uku, har na inda muka tsaya har ka zo ka taddana. Yana nan a jibge a Dala FM.
Ƙwarai kuwa.
To in ka ji an yi wannan tambayar dama kamar bako ne kenan ko Hajiya?
Ƙwarai kuwa. To wannan zancen turanci dai barin ƙara dawa shine dalilin da yasa ake saka wannan turanci. Kuma in Allah ya da idan su Yarima taka suka iya Hausa sosai za ku ji
A za su goge ma kenan.
Za su goge mana ai a One day, one day.
Su murje bakin ya dawo?
Ai za ta iya canja ni. She can easily change me. Haba Cucu, why are you doing me this? Me yasa kike min haka?
To, an fasa ke ma ba tsohuwa ba ce da ko? Ya haka ya kaji wai.
Eh, aka mai da ni ba?
Aka mai da ke tsohuwa.
Haka.
To wai shi kuma wani cayi birnin Dala fa ba mai iya riƙe ta in ba Ciroma ba, a cewar saƙon dan binni.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ina goyon bayan sa.
Wane irin ai ko Yarima zai riƙe mana.
A'a, ba zai iya ba.
A kamar ya ba zai iya ba.
Ya haka? Ba zinariya.
A kuma fa haka ne ba. A'a, sai mu riƙe ta.
Yawa, Rukon rukon ta ai sai ni, eh.
To shi kuma wani Abubakar Isa Nuhu ya ce to assalamu, ina mika saƙon gaisuwa gare ku, sako daga Abubakar Isa Nuhu Wurma, tashi lafiya.
Muna godiya.
To shi wannan saƙon fatan alkhairi ne. Wannan kuma ya ce yaushe Ciroma zai, to kamar mun karanta wannan ko, ya ce yaushe Ciroma zai dawo masarauta, a cewar saƙon Musa Abubakar Yargaya.
Ya ji ma hanya za mu tuwo.
Muna nan tafi.
To ya ce shi kuma wani Suleiman Sani Muhammad ya ce wannan shirin shine ci gaban birnin Dala?
Yes, haka take.
Birnin Dala, birnin da maza ake kwana. Birnin Dala, birnin a ciki da malama. Birnin Dala, birnin asalin sarakuna. Birnin Dala, birni da ruwa da zuma. Birnin sarki Okasha. Sai kuɗa kuɗa da yarana. Ana ta ruwa da iska. Birnin sarki Okasha. Birnin Dalan Okasha. Maki gani kau da idansa. Allah ke ba da sarauta. Birnin Dalan Okasha.
Kwarai kuwa shine ci gaba.
To shi kuma Awwalu mai shayi Ikara ya ce muna tare da ku daga Ikaran jihar Kaduna, Fatan alkhairi, Allah ya ja zamani Yarima.
Amin, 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 amin.
Shi kuma saƙon Yasir M Awwal ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Anta Asma'u, da dai ina bibiyar, amma yanzu na manta lokacin fa da ake yi. Sako daga Yasir M Awwal, Katsina State Kafir.
To dan kafir, a lokacin da muke yi ƙarfe 7 na safe, kuma muna maimaita shi ƙarfe 3 na yamma. Idan baka samu damar jin shi ba, muna ɗora shi a YouTube ɗinmu Dala FM Kano. Za ka iya zuwa.
Kuma Ranakun?
Ranaku daga Litinin, Talata, Laraba da Alhamis.
Banda Juma'a da Asabar da Lahadi.
Lahadi, yauwa, wannan shine ranaku da muke yi da lokuta.
Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
To bari mu ƙara nutsawa cikin shafin namu. To da yake dai duk sakonnin na fatan alkhairi ne, wannan ce Umar Faruk ya ce masha Allah, shiri yana daɗi.
Ta karanto su, ta karantowa. Amma muna jin daɗi.
Shi kuma Hamisu Bala Hamisi Garko ya ce masha Allah, Allah ya nuna mana Alhamis ɗin da rai da lafiya. To wannan saƙon Ina ga kwantan saƙo ne.
Ga ta a ciki ba, muna cikin ta ma.
Shi kuma Yahaya Suleiman ke Shiroma ya ce masha Allah, muna tare da ku a koda yaushe, fatan alkhairi a gare ku baki ɗaya.
Thank you.
Shi kuma Hassan Dahir KBY DK ya ce masha Allah, fatan alkhairi a gare ku.
Muna godiya.
Shi ma saƙon da Yana Kabir ya ce Allah ya kai mu. To da yake shi ma shi kuma wannan to saƙon mun karanta shi.
Gashi Allah ya kawo
To maalu woyi mo hankali e haɓɓay be'a makko.
E dow tebri laamiɗo.
Min ɓiɗɗo laamiɗo kuma e min en tata joɗargal baba an.
E dow tebri laamiɗo.
Min ta Magariya emi rutta wuro Habibu gara mi maaya mi wala tegal.
E dow tebri laamiɗo.
Mo a halli fuu e duniyaaru a yeggiti e woodi on meegu. Yandiyala kowa sai Jomirawo.
E nder ɗu'um shiri a nana habre e hoolo e dow tebri laamiɗo. E dow ɗatal ngal wooɗa shiri ɗin e waray yanda Litinin zuwa Alhamis. Misalin 7 in kuma ɓesda nango 3 ɗin naage. Yariman Dala.
Muna yabawa da kulawa.
To duba da yanayi na lokaci a to da yake na ga lokaci ya fara hararen mu, ba tambayoyi ne suka kare ba, amma dai na ga lokaci ya fara halin nasa. Amma masu sauraro, za mu dawo da misalin ƙarfe 3 na rana, za mu dawo kai tsaye. Ga kuma lambobin da za ku iya aiko mana da saƙonni a kansu, ita ce 09122219365. Wannan ita ce lambar da za a iya aiko mana da sakonnin karta kwana. Bari in sake maimaitawa: 09122219365. Wannan ita ce lambar da za a turo mana da saƙon karta kwana. To kafin mu sallame a cikin shirin, bari mu ji a wani saƙonni su waɗannan jagororin shirya suke tafa da shi.
To saƙo shine su ci gaba da bin wannan shiri, domin gaskiya akwai amfanuwa da ilmantuwa da nishaɗantuwa duka a ciki. Sannan kuma don Allah muna bara addu'a.
Gaskiya ne.
Eh, muna buƙatar addu'o'inku.
Ƙwarai da gaske.
Saboda addu'o'inku su ne su kai mu har iwar haka da muke ciki.
Kuma dan ku ake ma.
Kuma don ku muke. Idan ku ne mana addu'a za mu samu ƙwarin gwiwa da samun nasara. Wannan shine. Kuma dole in miƙa saƙo da gaisuwa da jinjina ga mutanen Rano.
Rano? Yawo, ne na Rano.
Jabaran Rano, sannu da ƙoƙari.
To ma sauraro, kamar dai da Asma'u ita ma ta faɗa, wannan shiri naku ne. Kuma dan ku ake, dan a ilmantar, a kuma yi amfani da saƙon da yake na alkhairi a ciki a ɗauka, a kuma san yadda tsari yake na sarauta. Za mu ƙara zo muku da abubuwan da za ku sha mamaki da kuma za su nishaɗantar da ku matuƙa da gaske. Kuma ina muku albashir ma ran Litinin ko a sauti da irin abubuwan da muka sa a ciki za ku ji ya bambanta.
Sai ƙarfe 3 kenan za mu sake dawa kai tsaye domin tattauna da ku masu sauraro. A madadin shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida kuma jagorar wannan shiri, mai shiryawa kuma mai bada umarni a Asma'u Sadiq Bebinaz, da kuma mataimaka na musamman irin su Ali Wali da Jibrin Adamu Jibrin Rano da Abba Ibrahim Lafazi, wanda shine ke ɗawainiyar tashi shirin a koda wani lokaci. A sunana Yusuf Suleiman Ahmad da na gabatar da shirin nake cewa a tarbe mu da misalin ƙarfe 3 inda za mu dawo kai tsaye mu tattauna da ku masu sauraro.
Kai da Yariman birnin Dala, shiri ne Da Yariman birnin Dala.